Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Sarfilu da kanin labarai.
To Hafiz, sojojin Ukraine sun ce suna janyewa daga birnin Avdiivka da ke kudu maso gabashin ƙasar yayin da Rasha ke ci gaba da ruwan bamabamai. Sama da mutane 100 aka tsare a duk faɗin ƙasar Rasha bayan da suka yi yunkurin aje furanni a wurin bikin karrama jagoran 'yan adawa Alexei Navalny. Daga nan za a ji cewa shugabannin ƙasashen Afirka sun buɗe wani taro na kwanaki 2 a yau Asabar, yayin da nahiyar ke kuka da juyin mulkin, rigingimu da rikicin siyasa da kuma zaman ɗarɗar a yankin.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin za ku ji tsokacin masana harkokin siyasa kan hukuncin da kotu ta yanke game da zaɓen ƙasar Senegal. Sannan za ku ji abubuwan da ke haddasa karuwar rashin aikin yi a nahiyar Afirka. Bayan nan muna tafa da shirin A Dawo Lafiya da Baba Yakubu Makeri zai gabatar. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
To jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi lafiya, ga labaran duniya. Sojojin Ukraine sun ce suna janyewa daga birnin Avdiivka da ke kudu maso gabashin ƙasar yayin da Rasha ke ruwan bamamai, inda ta kara da cewa matakin bai bayar da wata nasara ga Rasha ba. Babban kwamandan Ukraine Alexander Syrskyi ya wallafa a shafin Facebook cewa an tura sojojin ne don gujewa kewayewa da kuma kiyaye rayukan lafiyar ma'aikatan. Oleksiy Tarnavskyi, kwamandan sashen kudu maso gabashin Ukraine, ya rubuta akan Telegram cewa a cikin yanayi mai wuyar gaske, lokacin da wato lokacin rugujewa komai da tarin bulo na fashe da suka wato katangar fifikonmu shine rayukan sojojinmu. Ya ce sassan Ukraine sun ja da baya da kansu ba asara ba ne. Tarnavskyi ya bayyana ɓangaren Avdiivka a matsayin mafi tsanani a dukkan tungayen, wanda ya kai kimanin kilomita 1,000. Sama da mutane 100 aka tsare a duk faɗin ƙasar Rasha bayan da suka yi yunkurin ajiye furanni a wurin bikin karrama jagoran 'yan adawa Alexei Navalny, a cewa wani rahoton kamfanin dillancin labarai na Associated Press yau Asabar. Ƙarƙashin kulawar 'yan sanda, daga baya ma'aikata sun cire furanni na tunawa da jagoran, in ji kamfanin dillancin labaran. Wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar Rasha, OVD Info, ta faɗi cikin wata sanarwa da ta fitar an mayar da Navalny zuwa ɗaya daga cikin manyan gidajen yari na Rasha mafi tsanani. Sanarwa ta ce a cikin watanni 37 da yi a tsare, Navalny ya shafa kwanaki 296 a gidan yari mafi azabtarwa. A cikin irin wannan yanayi babu buƙatar guba ko kisa ta hanyar tashin hankali, dole ne kawai a jira. Shugaban Amurka Joe Biden ya mayar da martani a ranar Juma'a ga labarin mutuwar Navalny, inda ya zargi shugaban Rasha Vladimir Putin kai tsaye, tare da yin amfani da mutuwar wajen tsawatar da Majalisar Wakilan Amurka da ci gaba da bada tallafi ga Ukraine. Rundunar sojan Isra'ila ta faɗi yau Asabar cewa dakaranta sun kama sama da mutane 100 da ake zargi da aikata ta'addanci a asibitin Nasser da ke Khan Yunis. Rundunar tsaron ta Isra'ila ta ce an kashe mutane da dama a binciken da ake yi a asibitin. Rundunar ta IDF ta kuma musanta zargin cewa sojojinta sun kai hari kan janareton asibitin. Rahotanni sun bayyana cewa sojojin ƙasar Isra'ila sun kai hari kan injinan janareta, kuma gazawan na'urorin ya yi sanadiyar mutuwar mutane a asibitin. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce kusan mutane 29,000, akasarin su wato mata da ƙananan yara, sun mutu tun bayan da Isra'ila ta ƙaddamar da yaƙi akan Hamas bayan harin da Hamas ta kai a Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba, inda aka yi garkuwa da mutane kusan 250 tare da kashe 1,200.
To nan ba da jimawa Sarfilu zai kawo mana ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. Zaben ƙasar Senegal da aka shirya yi a ranar 25 ga watan Fabrairu, wanda shugaba Macky Sall ya ɗage ba zato ba tsammani, za a iya gudanar da shi kamar yadda aka tsara tun farko. Wannan na zuwa ne bayan da Majalisar Kolin kundin tsarin mulkin ƙasar da yammacin ranar Alhamis ta yanke hukuncin cewa ɗage zaɓen ya saba kundin tsarin mulkin Senegal. Jinkirin zaɓen ba zato ba tsammani ya haifar da zanga-zanga da kuma yin Allah wadai daga ƙasashen duniya. Mai shari kan harkokin siyasa Ibrahima Khan ya shaidawa abokin aikinmu James Butty cewa 'yan Senegal na kallon hukuncin da majalisar tsarin mulkin ƙasar ta yanke a matsayin wata shaida ta ƙarfafa dimokuraɗiyyar ƙasar su.
This afternoon, the Constitutional Council decided to abrogate the decree that the president used to call off the election, and also the Constitutional Court declared the law that was adopted by the parliament unconstitutional, meaning that the election will go ahead
Da yammacin ranar Alhamis ne Majalisar Kolin Dokokin Ƙasar Senegal ta yi fatali da dokar shugaba Macky Sall ya yi dogaro da ita wajen jinkirta babban zaɓen ƙasar. Sannan kuma kotun ƙasar ta ayyana dokar da yi wa dokar ƙasar karan tsaye, abin da ke nufin cewa za a gudanar da zaɓen kamar yadda aka tsara. Kana wa'adin mulkin shugaban zai kare a ranar 4 ga watan Afrilu.
and that the president term will end on 2nd of April.
That's exactly what I was going to ask.
To tambaya a nan ita ce, yanzu me ake ciki? Kowa ya shirya yin zaɓe kenan?
Yes, but I think the Constitutional Court was really aware of the fact that now the election cannot be held on the 25th of February.
Kwarai kuwa, to sai dai kuma kotun ta fahimci cewa ba zai yi a gudanar da zaɓen a ranar 25 ga watan Fabrairu ba kamar yadda aka tsara.
In one particular paragraph of the decision, it said that it knows that it's practically not possible to have the election on time.
A wani sakin layi daga cikin hukuncinta akan dokar, ta bayyana cewa iya gudanar da zaɓen a lokacin da aka tsara ba tun farko a ranar 25 ga watan Fabrairu da muke ciki, inda ta ce ta san da cewa zai yi matuƙar wuya a iya gudanar da zaɓen akan lokacin ba.
Now it is asking the institution that are really organizing the election to come up with a new date for the election, realistic date for the election.
Saboda haka ta buƙaci hukumar da ke da alhakin shirya zaɓe a ƙasar ta sake saka ranar da za a gudanar da zaɓen.
So then that date of the election will be then approved by the Constitutional Council. So it means that election will be certainly held end of March, maybe beginning of April, because not many things have been done to have the election held in February.
Matakin jinkirta babban zaɓen ƙasar da ya babbayar da kura sakamakon zanga-zangar da ta ɓarke a ƙasar da yi wa dokar ƙasar karan tsaye. Sannan sun buƙaci hukumar da ke shirya zaɓen ta gabatar da ranar da za ta gudanar da zaɓen da majalisar kolin ta amince da sabuwar ranar zaɓen.
So they have to do a lot of work. But, and this is very important, the same list that the Constitutional Council has adopted to participate in the
Saboda haka babu mamaki zaɓen zai gudana tsakanin ƙarshen watan Maris ko kuma farkon watan Afrilu, domin ba a kimtsa abubuwan da ya dace a yi zaɓen a watan Fabrairu ba. Sannan wani abu mai matuƙar muhimmanci shine sunayen 'yan takarar da majalisar ta amince da su ne tun farko za su kara a zaɓen.
election are the only people who will be participating in the election.
In the meantime, we know that President Macky Sall is supposed to leave office in April.
Mun san cewa shugaba Macky Sall zai kammala wa'adinsa a watan Afrilu.
Are you saying that the election will be held before the time for the president?
Kana nufin cewa zaɓen zai gudana kafin ƙarshen wa'adin shugaba Macky Sall kenan?
Well, I don't know which date will finally be accepted for the date of the election, but our constitution has provision when Macky Sall term ends
To, gaskiya ba ni da masaniya a game da sabuwar ranar da za a yi zaɓen, amma dokar ƙasar ta yi tanadin cewa idan wa'adin Macky Sall ya ƙare a ranar 2 ga watan Afrilu, nan take kakakin majalisar ƙasar ne zai karɓi ragaman mulki na tsawon lokacin da ba zai zarta kwanaki 90 ba.
April, he will be automatically replaced by the Speaker of the Parliament, who will stay in office for a maximum of 90 days.
To amma bisa dukkan alamu ba shugaba Macky Sall ne zai mika ragaman mulki ga zababben shugaban ƙasar ba.
But probably Macky Sall is not the one who will be handing over the power to the next president of the Republic.
What is the reaction in Dakar to this news?
To menene ra'ayin mutane a game da wannan yanayi a Dakar?
It's just a relief, a relief for all of us because this shows that Senegalese are really concerned about this.
Mutane suna farin ciki, abin farin ciki ne, domin hakan na nufin cewa 'yan Senegal sun tabbatar da za a yi zaɓe, sannan kuma yana nuni cewa 'yan Senegal sun kare martabar dokokin ƙasarsu, sannan yana nufin cewa tsarin dimokuraɗiyyar yana aiki ga galibin al'ummar Senegal, kuma wannan shine abu mafi mahimmanci.
It means that also the Senegalese strongly defend their own constitution, and it means that the democratic system that we have, the social contract that is behind that democratic system is still holding. And that's for the majority of Senegalese is the most important thing.
Mai sharhi kan harkokin siyasa Ibrahim Ken kenan a hirarsa da James Butty. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Shugabannin ƙasashen Afirka sun buɗe wani taro na kwanaki 2 a yau Asabar, yayin da nahiyar ke kokawa da juyin mulki da rigingimu da rikicin siyasa da kuma zaman ɗarɗar a yankin. Gabanin taron da za a Addis Ababa, babban birnin ƙasar Habasha, shugaban hukumar tarayyar Afirka Musa Faki Muhammad ya yi tsokaci kan tashe-tashen hankulan da ke addaba ƙasashen da dama na Afirka da sauran ƙasashen duniya. Sudan na cikin rikici, in ji Faki, yayin da yake bayyana barazanar 'yan ta'adda a Somalia. Rikici mara karewa a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da haɗarin ta'addanci a yankin Sahel da kuma rashin zaman lafiya a Libya. Sake dawo da juyin mulki soji da tashin hankali kafin zaɓe da bayan zaɓe da rikicin jin kai da ke da nasaba da yaƙi ko kuma illar sauyin yanayi duk wani abu ne matuƙar damuwa a gare mu, kamar yadda ya shaida wa ministocin harkokin wajen Afirka a ranar Laraba. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris na halartar taron tsaro a Munich, inda take tabbatar wa ƙawayen Amurka cewa har yanzu ana iya dogaro da Amurka. Yana da matuƙar amfani ga al'ummar Amurka, Amurka ta ci gaba da aikin da ta daɗe tana yi na shugabancin duniya, in ji ta a ranar Juma'a a Munich.
A gajeren jawabinta a ranar Juma'a, Harris ta sanar da labarin mutuwar jagoran 'yan adawa na Rasha Alexei Navalny, inda ta kira shi wani ƙarin alamar rashin tausayi na shugaban Rasha Vladimir Putin. Ziyarar Harris na zuwa, wato na zuwa taron tsaro na shekara-shekara, na zuwa ne a daidai lokacin da ake nuna shakku kan rawar da Amurka ke takawa a duniya, a daidai lokacin da Amurka ke fuskantar zaɓe. Kuma ɗaya daga cikin 'yan takara, tsohon shugaban ƙasar Donald Trump, ya nuna cewa zai ƙarfafa wa Rasha gwiwa wajen kai hari kan mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO da ke alaƙa da ƙungiyar waɗanda suka gaza biyan kuɗaɗen tsaronsu na ƙungiyar. Daga ƙarshe, a wani dandali da ke kusa da tsakiyar birnin Algiers, 'yan kasuwar canji na ɗauke da kuɗin euro da fam da daloli, da fatan za su musanya su ga waɗanda ke cikin damuwa game da faɗuwar darajar dinar na Algeria. Wannan kasuwa ta bayan fage ta canjin kuɗaɗen waje na daga cikin alamomin taɓarɓarewar tattalin arziki a ƙasar Algeria da ke fuskanta. Ƙasar ba ta son barin farashin canji ya daidaita sosai. Ta tabbatar da cewa ba za ta iya iyakance buƙatu tsakanin jama'a ba yayin da ƙwarin gwiwa kan kuɗin dinar ya ragu. Faɗuwar darajar kuɗin na nuni da yadda al'umma Algeria ke gaza sayan komai na amfanin yau da kullum, yayin da gwamnati mai wato ta mai da hankali kan wasu abubuwan da suka sa a gaba. A ƙasar da ke arewacin Afirka mai arzikin man fetur, ana raɗe 'yan kasuwa na zubar da kadarorinsu da kuma yin sama da faɗi da kuɗin euro a kasuwar 'yan canji don kada dukiyarsu ta makare ko ta ragu. Jama'a masu tsakaicin ra'ayi su ma suna dogara da euro da daloli don siyan abubuwa da suka ƙare kamar magani da wasu kayayyakin mota ko kuma wasu nau'in abinci.
Sarfilu Hashim Gumel kenan ya karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka. To madalla, alƙalman ƙungiyar Statista sun nuna cewa a bana ana sa ran ma'aunin matsalar rashin aikin yi a nahiyar Afirka zai karu zuwa kashi 7 cikin 100, kuma ƙasar Afirka ta Kudu ce za ta kasance kan gaba a yawan marasa aikin yi, inda nata ma'aunin zai kai kashi 30 cikin 100. Mun tattauna da Abubakar Muhammad Kantoma, mai sharhi a kan al'amura a Najeriya, a game da wannan matsala, inda ya fara da yin bayani kan dalilan da suke faruwa.
To gaskiya matsalar da ke kawo wayannan abubuwan ya fara daga yawan mutane, haifi da ake yi ba tsari, so mutane sun yawa, sannan kuma rashin ingantaccen ilimi, sannan kuma da rashin tsari na koyowa mutane ayyukan hannu a yadda za su iya tsayawa da kansu, sannan kuma rashin yanayi, hukumomi sun kasa ba da yanayi mai kyau da mutane za su iya yin ayyukansu ko kirkiro ayyukansu. So wayannan abubuwan suna cikin manyan dalilai da suka kawo wayannan matsaloli.
Waɗanne matakai ne suka kamata ƙasashen Afirka su ɗauka don magance matsalar rashin aikin yi?
Farko, a wayan ma mutane da kai cewa yawan haihuwa ba abu ne mai kawo ci gaba ba in babu tanadin da ya kamata, in babu tanadin da aka yi ma waɗanda za a haifa. A rage waɗannan haife-haifen diyawa yadda za a iya samu, sannan a kawo ilimi ingantacce wanda zai tahi da bukatun ma'aikata. Ba a sa mutane su je su yi ta karatu, ka ga mutum ya tafi ya yi Hausa ko ya yi political science, wanda kuma in ya fito ba shi da aikin da zai yi, babu wasu hukumomi da ke neman shi aiki. To ya kamata duk tsarin da za a yi na karatu ya kasance gwamnatoci sun mai da hankali ga ilmomi na zamani, irin waɗannan waɗanda ma ba sai ka je ofis ka zauna ba, irin kamar harkan nan na IT wanda mutane da yawa a gida ma suke aiki, suna samun albashi, suna samun kuɗaɗɗakin su. To ya kamata gwamnatoci su fito da irin waɗannan tsare-tsare. Sannan na biyu, a koya ma mutane sana'o'i kuma na zamani, ba wai sana'o'i kuma ko da sana'o'inmu ne na da, a inganta su yadda duniya za ta so su, kamar harkan fata, irin a san yadda za a yi irin takalma da hannu, irin kamar harkan saƙa, irin rigunanmu. Yanzu akwai riga da ake saƙa da hannu a nan ƙasar nan da za ka ji miliyoyi take ma.
Ya kamata a ce an kirkiro da wannan, an inganta mutane masu digiri masu je su koyi wannan sana'o'in na hannu. Ba wani abu da ya kamata a yi yanzu ban da wannan. Sannan kuma a yi ƙoƙarin nisantar da mutane daga ayyukan ƙarfi. Ko noman da ake, ya kamata a mai da shi na zamani. Za a waye gari mutum ko ya yi digiri zai iya.